Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Hausa Ba Dabo Ba, inda muke tattaunawa da ƙwararre wato Ambassador Aliyu Muhammad ɗan Hausan Galadiman Katsina, turakin Hausawan Afirka. Yau ma mun dawo, Ambassador. Muna ta magana kan yadda ake gano cututtuka na Bahaushe da kuma yadda shi Bahaushe yake gano magungunan da kuma yadda yake magance cututtuka idan ya gano akwai cutar kuma ya gane irin kalar cutar. Ambassador, a cikin bincikenka akwai labari da ya gabata wanda kusan al'umma da yawa sun ji wannan labari lokacin da aka yi wannan cuta ta coronavirus wadda ake cewa COVID-19. Sai ga shi Turawa a lokacin an ce ba su samu maganinta ba. Sai ga shi an ce ɗan Hausa ya samo maganinta. Ya aka yi haka? Ko za ka ba wa mai kallo da sauraro labarin yadda kai ka samo maganinta, kuma ya aka yi aka yi bincike aka tabbatar wannan maganin yana yi ko ya yi?
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in. Jama'a masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, a godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya sanar da alƙalami abin rubutu, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Bayan haka, wannan tambaya lallai wata ta zo akan wata gaɓa kuma tambaya ce babba gaskiya mai faɗi.
Haka.
To, lallai haƙiƙa wannan cuta da ake kira ko aka kira COVID-19, lallai cuta ce da ta zama wato annoba ta duniya gaba ɗaya.
Haka kuwa.
Wanda kowa ya san abin da ya faru ta hanyar ma wasu daga kan bene suke faɗuwa suna kashe kansu. To, dalili da ya sa har na shiga cikin sahun waɗanda farko ma tukun na shiga ma magana akan cewa ina da magani ko zan samar da magani, kafin na samar a samu gamsuwa, gamsuwa ta haƙiƙa irin wacce gwamnati ta yarda da ita ta bai ɗaya, wanda a duniya duk binciken da za a yi haka za a yi, shine ƙarshe. To, kafin a samu wannan, gaskiya na ɗan samu ƙalubale.
Dole.
Dalili shine na farko ma ba ni ba, duk mai maganin gargajiya ya samu ƙalubale. Domin da aka zo aka dinga samun wannan matsala, sai masu maganin gargajiya kowa sai ya zamanto cewa ana babu maganin, babu maganin a duniyance.
Haka.
To sai ya zamanto masu maganin gargajiya namu na nan ƙasar Hausa ma da Najeriya gaba ɗaya da Afirka sai suka yi ca, kowa sai ya ce yana da magani.
To.
Don ban mancewa har sai da aka fara kama mutane.
Na'am.
Sabida an damfari wasu, an wanke wasu, wanki irin yanda ake, yanda almajiri ke wanke tukunya, sai ya tabbatar ya wanke wani abu mai amfani domin ya je ya amfana. Haka aka dinga wanke wasu. To, ba mu ce a lokacin ba a samu ba a sirrance, amma abu na zahiri ake magana.
Haka.
To, ni ma daga baya da ban shiga tsarin ba, sai na fara tunani cewa mutum fa kowa da irin baiwarsa.
Na'am.
Da na fara tunanin nan, sai dalilin fara tunanin nan gwamnatin Kano, sai na samu labarin cewa haƙiƙa a cewa ofishin minista daga baya kenan.
Na'am.
An ba da dama cewa waɗanda duk suka ce suna son su haɗa magani ko suna da magani, to akwai wani program ko wata tattaunawa da za a yi da ofishin minista ta ƙarƙashin ainihin former minister Zainab Ojudu Sharif, former ta wato ita ofishin minista. To, shi Yusuf Yakasai, correspondent na BBC, mutumina ne domin duk tarurruka da wasu abubuwa da aka yi a jami'o'i da waje, to direct dama suna da alaƙa da ni kai tsaye. Ta fuskar duk wani abun da ya kamata na ilimi ko wani abu na ƙarar da al'umma, ina buga waya insha Allahu da wahala a samu awa 5, 4 ba su zo.
Ba.
Eh, duk inda nake ma za a iya ɗaukar wannan abu a wannan. To sai muka yi magana da shi, ya ce mun san ka kana nazari akan magunguna, BBC mukan taɓa ka, ka tattauna mana wani bayani akan tsoro ko wata cuta, mu bayyana wa duniya.
Haka.
To kai me ya fahimta ka akan haka? Sai na ce ai ni ma na fahimci cewa ina da zan iya samar da wannan magani.
Da kyau.
To take yanke har dai ni ma na shiga cikin kwamiti Wanda za a yi fira da su da daddare ƙarfe 8 a wancan lokaci, wanda da yawa sun sani BBC ta sanar.
Haka.
Aka yi wannan zama wanda akwai ita Zainab Ojudu daga ofishin minista, akwai mutane wanda aka tattauna da su, daga ciki ma akwai Professor Ibrahim Jawa, wanda shi yana cikin wanda shi ma ya samar da wannan magani.
Na'am.
Aka zo aka dinga tattaunawa. Ɗan Hausa ka ce kaza, ka ce kaza. Na ba da nawa bayanai. Wancan ma duka dai waɗanda aka yi maganar wajen mutum kusan 10, kowa aka yi wannan tattaunawa.
Haka.
To wannan sakamako tattaunawa da aka yi sai ta ƙara ɗaga ɗan ba ko ta ɗaga ɗan ba, sai aka kai wannan sakamako ofishin minista. To tunda ita Majalisar Ɗinkin Duniya.
Amma a bayani ne wannan tukun, ba wai maganin aka haɗa ba.
A bayani ne.
Haka.
Ai tinja yanda abin ya faru na ɗauko.
Haka.
To a bayanin da aka zo wannan ƙadamin sai suka aje sakamakon na mutane wanda za su yi.
Haka.
To sai ita Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashi suka ce to ai wannan masifar tunda ta kai haka, ya kamata a ba da dama a yi. Ban mance a wancan lokacin shugaban ƙasa na wannan lokacin na American, wasu dai daga cikin shugabanni, ba yana dinga kama suna ba, suka nuna rashin amincewarsu.
Na'am.
To ƙarshe sai aka ce an bawa ta ƙarƙashin ofishin minista, sai aka sanar da cewa an bawa a Afirka da China da wasu ƙasashe an ba su dama, amma a Afirka an ba ƙasashe shida dama su je su kawo wato nasu binciken.
Na'am.
Akwai Madagascar, akwai Ghana, akwai Nigeria da dai sauransu.
Haka.
To a cikin mutanen da aka ba a Najeriya shine sai aka ce to kowa ya yi bincikensa. Na zo na yi bincike na, wasu duk suka yi, mu wajen mutum 200 da wani abu muka yi bincike. Wanda ban mancewa gwamnatin Kano ma a lokacin ita ma ta sa nata tsarin cewa akwai wani kwamiti da ta yi, ba sai na kama suna ba, wanda aka yi ƙarƙashin waccan gwamnati wanda su ma aka yi.
Haka.
To ni ma na yi. Akwai jami'a daga ABU Zaria an yi, Ibadan ma sun yi, da dai wasu jami'o'i.
Na'am.
Kowa ya je baza ko masa aka dinga ƙoƙari.
To kai ka fito a ƙarƙashin jami'a ne ko kuma a ƙarƙashin ƙashin kanka?
To ni a lokacin gaskiya ina aiki ne da sassa na Hausa, Nigerian Languages, wannan santa ta nan ta harsunan Nigeria da hikimomin al'umma a wancan lokaci ta BUK, duk ina aiki da su.
Ta BUK ɗin kenan.
To amman ɓangaren pharmacy lokacin ban samu shiga sosai jikinsu ba.
Haka.
To da muka zo ne wannan magani, na samar da wannan magani, sai muka ga cewa wasu duk sun kai magungunansu haka. Sai na ga cewa to ni ya kamata tunda ina aiki da jami'a Bayero, aiki ciki ko na waje, to ya kamata a ce na yi abun ta hanyar masana ma sun tantance wannan abun haka yake.
Su yi bincike a kai su tabbatar.
Eh, sai na ɗauki magani. Ina da kamfani Ɗan Hausa Global Concept wanda an bani damar in ba da magani sabida aƙalla ina kan a wancan lokacin ina kan diploma ko digiri akan maganin gargajiya na wato na Afirka, wanda muka yi ƙarƙashin shi Professor Ibrahim Muhammad Ibrahim Jawa.
Haka. Na'am.
To shine sai na ɗauki wannan magani sai na tunkari masana. Na tunkari department na pharmacy ƙarƙashin Professor Ibrahim Adamu Yakasai.
Na'am.
Na je muka zauna na ba da wannan magani, na ce ina son su tabbatar ga abin da na haɗa wannan maganin. Suka ce to sai na faɗi da me da me ma na sanya a cikin maganin.
Haka kuwa.
Duk wannan ƙa'idojin da masu magungunan gargajiya ba sa yadda su ba da sirrinsu, to ni dan a cimma hadafin tunda ina da wayewa akan wannan layin sai na miƙa.
Haka. To, abubuwan da ka haɗa.
Suka je suka samu wannan bincike suka sa shi gaba. Ƙarshe sakamako magani ya fito da 95%.
Eh?
Kaso 99.5 na wannan magani.
Zai yi aiki, zai yi aiki.
Dalili mai sun ɗauki sun samu ɓerayen gwaji.
Haka.
Bisa wata yarjejeniya da fahimta da aka samu. Ba wai na magana mai za a ma'ana na yadda a binciken, na yadda jami'a ta yadda an yi waye. Aka zo aka samu wannan ɓeraye na gwaji aka tasa su gaba.
To.
Wanda ina sa ran a wannan bincike a wancan lokaci ina sa ran idan har a Me wannan shine wannan.
Haka. Takardar da su suka yi.
Takardar da suka bincika, wanda har professors aƙalla mutum biyar aka yi kwamiti, wanda kowanne a cikinsu ba sai na kama suna ba tunda na faɗi jagoran aiki.
Haka. To. Eh.
Akwai wanda shi ya ƙware akan harkar.
Ai ko in ka faɗi sunayensu ba laifi ba ne, ai ci gaba ne ka karrama su. Inda mai kallo zai ji.
To a lokacin akwai shi Professor Ibrahim Adamu Yakasai, akwai Professor Sani Muhammad Gumel, wanda shi dama chemistry ya abin nan.
Mm. Haka. Eh.
Shi kuma wannan akwai kuma Professor Sani Ibrahim, shi ma BUK, wanda shi kuma shi ma professor ne. Sannan sai shi ma wani associate professor wanda yake Professor Usman Aliyu. A wannan Dr. Aliyu, Dr. Usman Aliyu.
Na'am.
Akwai kuma wani shi ma Dr. Nafi'u Hussaini.
Na'am.
To dukkaninsu da waɗanda suke professor da kuma wanda suke kan zama, wanda kowanne da fannin da ya ƙware a fannin bincike.
Mm. Haka. Mm.
Su aka samar team wanda suka yi aiki ko mu ce kwamiti na aiki akan wannan bincike.
Haka. Haka.
To wannan bincike dai da aka yi a taƙaice ya zama cewa ɓerayen gwajin da aka yi, duk ƙa'idoji da aka yi da meye-meye da ma irin cututtukan da ba sai na kama sunansu ba wanda maganin aka tabbatar zai iya kawowa, aka ba da sakamako.
Mm.
Sai na zo na yi collaboration saboda su jami'a mai zaman kanta ne, ni kuma kamfani kamfani ne. To su kuma ofishin minista suna son a gabatar da wannan wato magani in a ƙungiyance ne zai fi kamar kima, tunda aiki ba na jami'a ba ne kaɗai, nawa ne.
Mm. Haka. Mm.
Su dai sun zama ruwan zafi ba su da gefe a ciki. To wannan ya haifar da wani yanayi da na je na yi collaboration da wata a Kano Mutual Health Association, muka yi collaboration da su tunda su dama suna da certificate kamar yadda ɗan Hausa yake da shi, amma su ƙungiya ne.
Mm.
Sai muka aika wannan ofishi magani ta ƙarƙashin wannan ƙungiya.
Mm.
To aika wannan takarda da aka yi shi ya haifar da suka ce a aika a zo a tabbatar da wannan takardu da aka kai na wannan bincike. Suka tuntuɓi jami'ar Bayero.
Su kuma sauran masu magani ba su yi wannan hikima da kai ba.
To gaskiya ban ce ba a yi ba, in ba ko ABU Zaria da ko Ibadan ba, ban samu labarin wani mutum individual ko in ce mutum ɗaya da ya bincikensa ya kai wa masana yadda aka yi mai wannan ƙalƙalan ba.
Mm, tunda su dama jami'a ce. Eh. Haka.
To ni sai na yi, har na gwamnatocin da na faɗa.
Masha Allah. Haka.
To ni wannan abin da na yi shi ya haifar da suka tuntuɓi jami'a, wannan abin da wani ɗan Hausa ya yi shin da gaske ne?
Mm. Ku kuka tantance?
Kai tsaye suna da alaƙa domin shi Professor Ibrahim Adamu Yakasai dama sun taɓa aiki, shine jagora har zuwa yanzu a jami'ar Bayero, kuma sun yi aiki da ita Zainab Ojudu a ABU Zaria, kuma dama can yake riƙe da shi ya dawo nan.
Mm. Na'am. Eh.
Aka tabbatar masu da cewa eh, wannan bincike daga wajenmu ne.
Na'am.
Don haka sai suka buƙaci na je na kara aiki.
Haka.
Na je aka turo min da takarda daga wato ofishin ita, ina jin ma na zo tana nan, daga ofishin ita wato ofishin minista.
Mm. Mm.
Ofishin minista wato takarda aka turo min takarda.
Na'am.
Wannan takarda ta kai ga na amsa gayyata na je ofishin minista.
Na'am.
Suka min tambayoyi kaza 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 dai aka wuce wannan, sai na ba su amsa cewa ni dai na haɗa magani, bincike ga inda na tsaya, jami'a ta ɗora. Gano sinadarai da duk wani abu ya dace da zamani bai dace ba, wannan kuma su masana daga jami'a su suke da wannan ilimin na ci gaban zamani wanda su suka gano.
Mm. Mm. Lallai kuwa. Mm. Haka.
Ni dai na yi tushiya na samar da abu.
Haka.
In ma aljanu ne a kaina, in ma ruhanai ne, in ma wahami ake min, in ma ilimin ilham ne, in ma menene dai na yi dai, ni dai na samar da magani.
Mm. Haka.
In ma wani abu za ku ƙalubalanta to sai ku zauna. To shine wai ya haifar da aka gayyaci shi ma kansa Professor Ibrahim Adamu Yakasai ya zo ya kare wannan abu.
Ya zo ya kare. Mm.
Idan ban mance ba, a wancan lokacin akwai wasu mutane da aka ce za a tattauna da su, akwai na China, akwai na wasu ƙasashe.
Haka.
To shi ma profesan da za a tattauna ta wato online kenan, Zoom ɗin nan, to sai ya zo sai ya wakilce ni.
Zoom.
Wanda wakiltar nan da ya yi shi ya tattauna a mamadin ɗan Hausa.
Haka, haka.
Wanda suka tattauna ɗin nan masu magunguna daban-daban da aka tattauna da su a nan daga ƙasashe da Afirka, shi ya ci gaba da wannan.
Haka.
To a dunƙule Da aka kai wannan sai suka ce to mu kawo magani. Samfur.
Haka.
Wancan magani, wancan takarda aka kai.
Tunda wancan a takarda aka kai.
Wannan ya sa na samar da wannan magani wanda a gefe guda a dokance ba a yadda ka ba da magani ba sai gwamnati ta amince.
Amince.
Amma kasantuwar akwai 'yan uwana da 'yan uwan 'yan uwana maƙota da suka kamu da wannan cutar. Amma dalili alamominta aka tabbatar. Saboda duk wanda aka gwada shi aka tabbatar da wannan cuta a wannan lokaci, to za a je a keɓance shi ne.
Haka kuwa.
To su kuma suna gudun wannan keɓancewa domin akwai wanda ya ce an zira mai abu ta hanci, aka zo ana ta yaɗa abubuwa, suka nemi gwamnati tana ƙoƙari ta tantance, amma sai abin ya nemi ya fito da cewa kamar ana wa mutane barazana. To ni dai wannan ya sa muka ƙara tabbatar da wannan alamomi da suke jikin mutane kafin ya je ma sakamako ya fito daga jami'a da saura cewa wannan abu lallai yana yi. To da muka samu wannan ƙa'ida ta cewa a kai magani, to kuma ba ma son mu karya wa gwamnati doka ta ce kan wanda ya ƙara ba da magani, ni ma sai na ja layi. To wannan magani dai a dunƙule shine ya samu damar da a bincike abin da suka tabbatarwa da jami'ar Bayero, ni ma ya same ni, shine cewa yana na ɗaya daga cikin magunguna guda uku da aka tantance guda 200 da wani abu. Kuma yana ɗaya na ɗaya daga cikin maganin da aka ɗauka aka kai, saboda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince a ɓangaren wannan masu kula da wannan fanni cewar a kai samfur domin tabbatar da bincike. To yana cikin wanda aka kai kenan. Ma'ana yana cikin guda uku da aka kai wa Majalisar Ɗinkin Duniya.
Haka.
Abin da ya rage daga wancan lokaci zuwa yanzu shine gwamnati ta yi alkawari cewa lallai tun daga Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa yanzu cewa duk binciken da aka tabbatar da sahihancinsa. A ƙa'ida Jami'ar Bayero irin binciken da ta yi na taza da tsifa ne. A ƙa'ida sakamakon da suka ba da wannan na hannu sai magani ya shekara 50. Ka fahimci bayanin? Shekara 50 sannan za a ƙara bin ƙididdiga cewa wannan bincike a koma kuma bin sawansa. Domin an mai taza da tsifa na ƙa'idoji. Don haka an gamsu. To har ya zuwa yanzu dai gwamnati bata ce komi ba tun daga wancan lokaci da aka yi alkawari daga ofishin minista, da fatan masana da hukumomi da kuma wato shugabanninmu na arewaci da na ƙasa za ku ci gaba da jagorantar irin wannan abubuwan wajen sa ido idan aka fito da wani abu mai amfani mai amfanarwa ga al'ummar ƙasa, ku yi ƙoƙari a ci gaba da yadda za a yi kada abin nan ya zama daƙilalle.
Haka.
To wannan ya samar da lalle magani da aka wa suna Ɗan Hausa COVID-19 antidote viral infection. To lalle hakika yana ɗauke da wani tasiri na kawar da wannan cutar, domin sun gwada ya kawar da wannan cutar a cikin kwanakin da ba su wuce 6 ba.
Na'am. An warke.
Don haka har ya zuwa yanzu muna nan muna sauraren gwamnatin Najeriya da kuma gwamnati ko kuma mu ce wato kwamitin da yake da alhaki daga Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka kawai sakamako, kuma har yanzu wannan sakamako yana nan a matsayinsa na an yarda da shi a hukumance. Abin da ya rage shine kawai ba a ban damar na ba da wannan magani ba har sai an zo an bani sakamako na cewa an yarda in ba da ko kuma gwamnati ta anshi kayanta, tunda ni ma ɗan gwamnati ne, ɗan ƙasa ne.
Ai wataƙila wannan ɗin ya kasance ne saboda cutar ta riga ta bar duniya. Wataƙila shi yasa aka yi shiru da wannan magana.
To Allah ya sa haka, amma dai a bayanai da suke fitowa cewa cuta ba barin duniya ta ga baki ɗaya ba, domin su ba su bayyana cewa sun samu maganin kawar da wannan cuta ba na dindindin, sai dai aka je aka yi vaccine ɗinta.
Eh. To. Haka kuwa.
Wanda nan an zo mu ma nan an ce kowaye yake da abubuwa na fita waje da na cikin gida da ma'aikatan gwamnati sai ka yarda an maka.
Rigakafi. Sai yayi.
Wancan ana magana wato za a sa maka wani abu ne da zai je ya ƙalubalance ciwon in ya zo su fahimci juna ya hana kasara jikinka. Mu kuma muna magana warkewa ne.
A to kaga da bambanci.
To kuma kaga akwai bambanci. To saboda haka ba maganin aka samu ba gaskiya.
To mai kallo, dole mu tsaya a nan. Ɗan Hausa, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dogon bayanai na duk da gashi ba a kammala ba, sai dai lokaci ya yi halinsa. Idan muka dawo wataƙila sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Bisalam.